أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف خلق الله أجمعين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa, barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri mai suna Alƙalbun Nashid, wanda yake zuwa daga Munazzamatu Ihya'i Da'watil Muhammadiyya don nishaɗantar da zuciyar ‘yan uwa da wayan gari cikin shauƙin yabon manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ko kuma baituka da suka shafi wa'azozi. A yau kamar kullum muna ɗauke da baituka, sai dai baitukanmu na yau baituka ne special da suka shafi yabo ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, baitukan da suka zo daga gurin Abul Abbas Ibnu Abdullahi ibn Muhammadin Nashi'iyu, wanda yake cewa: madahtu Rasulallahi abghi bi madhihi wufura huzuzi min karimil ma'awibi, madahatu ra'an fatal madiha muwahhadan bi awsafihi min mub'idin aw muqaribin, nabiyyan tasama fil mashariqi nuruhu falahat hawadihi li ahli al magharibi, wa asbahatil kuhanu tahtifu bismihi wa tanfi bihi rajmu zununi wa tanfi bihi rajmu zununil kawakibi, wa undiqatil asnamu nutqan tabarra'at ila Allahi fihi min maqalil akadhibi, wa qalat li ahli al-kufri qawlan mubayyinan atakum nabiyyun min Lu'ay ibn Ghalibi, wa rama istiraq as-sam'i jinnun fazayyalat maqa'idahum minha rujum al-kawakibi. Hadana ila Allahi, hadana ila ma lam nakun nahtadi lahu lidulil ama min wadihatil madhahibi. Ga abin da mawaƙin yake faɗa kamar haka, yake cewa: madahtu Rasulallahi, na yabi annabi sallallahu alaihi wa sallama, abghi bi madhihi, abin da nake nema da yabon nashi, abin da nake fata in na yi yabonsa ɗin, wufura huzuzi, ya zamo Allah ya cika mini dukkanin wani rabona da nake nema a wajen Allah Maɗaukakin Sarki, min karimil ma'awibi, daga wajen Allah wanda yake shine mai karamci kuma shine makoma na kowa da kowa. Yace madahatum ra'an fatal madiha muwahhadan, na yabi wani mutum, da na yabi annabi Muhammadu, to na yi wa wani mutum ne yabo wanda it takes more than just yabo, a ce bi ausafihi min mub'idin aw muqaribin, ya fi ƙarfin a ce yabo kaɗai zai iya siffanta siffofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na kusa ko na nesa, kaɗan ko mai yawa. Sai dai mawaƙi ya faɗi abin da zai faɗa. Ya ce domin me? Nabiyan tasama fil mashariqi nuruhu, annabi ne sallallahu alaihi wasallama, shi ina yabon wani annabi ne, ma'ana amdahu nabiyan, annabin da nake yabo fa shine annabi sallallahu alaihi wasallama wanda haskensa da ya taso tun daga mahudar rana can gabashin duniya, falahat hawadihi li ahlil magharibi, wannan haske ya haska shiriyar da annabi ya zo da ita, ta haska wa mutanen da suke yammacin duniya, ma'ana daga gabashin duniya zuwa yammacin duniya. Kamar yadda muka sani, hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya karaɗe duniya gaba ɗaya. Atatna bihil anba'u qabla maji'ihi, ya ce kuma labarai sun zo mana akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama qabla maji'ihi, tun ma kafin zuwan shi. Wa sha'at bihil akhbaru min kulli janibin, kuma bayanai sun yaɗu da sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga kowane ɓangare na duniya. Ya sakamakon wannan yaɗuwa? Yace wa asbahatil kuhanu tahtifu bismihi, sai ya zamo waɗanda da a zamanin jahiliya bokanci suke yi, ba su san komai ba, suna iddi'a'i ne, sai ya zamo kuma yanzu sunan manzo Allah suke faɗa, irin kamar su Tulaihatul Asadi da sauransu. Yace kuma watan fi bihi rajmaz zununil kawazibi, sai ya zamo duk wani bayanai na ƙarya da zace-zacen ƙarya da ake yi, sai ya zamo daga zuwa manzo Allah sai suka zamo su da kansu suna kore komai, suna komawa zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallama. Ba wannan kaɗai ba, ya ce wa an daqatil Asnamu wa undiqatil asnamu nudqan tabarra'at ila Allah fihi min maqalil akazibi. Yace sa'an nan kuma lisanul hali na gumaka sai ya zamo abin da yake cewa shine sun yi furuci, sun yi barranta zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki daga maganganu na ƙarya da ake cewa gumakan su ma alloli ne, har ma wa qalat li ahli al-kufri qawlan mubayyinan, har su gumakan suke cewa kafirai, suke faɗa musu magana bayyananniya, suke ce musu me? Atakum nabiyyun min Lu'ayy ibn Ghalibin, ku sani wannan annabi ne ya zo muku daga cikin ƙabila ta Lu'ayyu ɗan Ghalib. Su gumaka suke gaya wa kafirai da suke bautan su, ma'ana ku bar bautan mu, mu ba ababen bauta ba ne, ga annabi nan Allah ya aiko muku daga ƙabilar Lu'ayyu ɗan Ghalib. Kuma suka ci gaba da cewa, wato mawaƙin ya ci gaba da cewa wara mastiraqas sam'i jinnun fazayyalat maqa'idahum minha rujumal kawakibi wa inna kunna naq'udu minha maqa'ida lis-sam'i faman yastami ilana yajid lahu shihaban rasada. Cewa da aljanu sun kasance suna hawa hawa kan juna sama su rinka sauraron abin da mala'iku suke faɗa, amma daga zuwa manzo Allah sai aka jefo musu da taurari da suke rusa su, suke rugurguza su, sai zamo su ma an samu masu imani a cikin su, wa inna minnal mu'minuna wa minnal qasidun. Wannan kenan. Mawaƙin sai ya rufe baitukan da cewa hadana ila ma lam nakun nahtadi bihi, lallai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiryar da mu zuwa ga abin da da ba mu san ma za mu iya samun wannan shiryan ba kafin zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, lidulil amma saboda dogon zama da aka yi cikin jahilci a zamanin jahiliya cikin makanta, manzo Allah ya zo mana da bayanai min wadihatil mazahibi, ya zo da addini wanda ya bayyana mana hanyoyi da ya kamata mu tafi a kai, hanyar da za mu tafi zuwa gurin Allah a lahira mu samu sakamako mai kyau da kuma rayuwa mai kyau a cikin tsaftatacciya a cikin rayuwar duniya. Da wannan muka kawo ƙarshen baitukanmu na yau, da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya amfanar da zukatanmu da jin wannan yabo na manzo Allah, wanda mun sani kullum shi Annabi sallallahu alaihi wasallama yabonsa ba a gajiya da ji ne. In ba dan haka ba shekaran jiya kaji, jiya kaji, ranar da ta zo kafin nan ma satin da ya wuce kaji, to amma kuma yau ma in an yi sai ka sake jin shi wani abu ne daban. Da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da mu cikin soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.